Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jar hula ta yi masa rana, domin a baya ba irin wulakanci da su Gandu da su Barau ɗin ba su ɗaura gindi an yi maka ba.
Shi ma ai ya ga kuskurensa, yana faɗin wannan maganar ya gamu da fihin 'yan dangwale.
Mun bar APC mun dawo Kwankwasiya. Takara da muke ta jam'iyyar APC mun yi resigning, mun daina, ba ma yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Jam'iyyar PDP ta bakin shugabanta na riƙo, Ambasada Iliya Damagum, ya bayyana cewa yanzu haka sun amince da karɓar Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar, batun da aka daɗe ana ta dambarwa cewa ba za a karɓe shi ba, wanda hakan ke alamta cewa har yanzu jam'iyyar PDP tana kunshe da matsaloli masu tarin yawa, la'akari da cewa Samuel Anyanwu ɗin na da alaƙa da minista Nyesom Wike, wanda ake zargin cewa yana yi wa jam'iyyar APC aiki ne wajen rusa jam'iyyar PDP. Kuma tabbatuwar hakan na nuna cewa har yanzu jam'iyyar PDP tana aljihun minista Nyesom Wike, wanda tuntuni ake ta kiranye-kiranye cewa matuƙar ba a gyara ba to fa jam'iyyar ba za ta kai ga gaci ba. A kwanakin bayan nan an ji yadda tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da ke ta korafi cewa matuƙar dai jam'iyyar PDP bata gyara waɗannan kurakuranta ba, ya ma daina halartar tarukan da PDP take shiryawa. A gefe guda kuma akwai rahoto da ke fita cewa akwai zargi mai ƙarfi cewa jagoran jam'iyyar PDP za su fice daga cikinta su kuma je su yi jam'iyyar haɗaka wacce da ita za su tunkari jam'iyyar APC, wanda wala Allah wannan ce ta sa ma suka yi wasarere da jam'iyyar har ta kai ga waɗanda ake zargi da yi mata zagon ƙasa sun shiga cikinta sun yi kane-kane. Ba wai ga jam'iyyar PDP ba, hatta ita ma dai jam'iyyar APC tana fuskantar wannan matsala, sai dai ita batun wane ne zai taya shugaban ƙasa takara ne a zaɓe mai kamawa. Tuni dai kan wannan batu masana ke ta bayyana ra'ayoyinsu, musamman ma da Kamar Isha Gandun Albasa ke cewa akwai matsala gagaruma muddin dai jam'iyyar APC ta ɗau wannan mataki.
Gaban ma na fitar da mataimakin ɗan takarar, babban kuskuren da ita kanta jam'iyya mai mulki za ta yi a wannan gabar shine ta canja mataimakin shugaban ƙasa. Idan ka kalli duba da yanayin ƙarfinsa da yake da shi da tasirin da yake da shi a yankin da ya fito na arewa ta gabas.
Idan yanki ne sai a je wani yankin a samu wani shi ma mai ƙarfin kenan.
Eh, ko da ka tafi wani yankin to kuma za ka iya rasa wancan yankin. A duk arewacin Najeriya babu ƙabila wadda take da haɗin kai kusan tamkar ƙabilar da shi mataimakin shugaban ƙasa ya fito. To kaga duba da haɗin kan da take da shi da kuma ƙarfin da wannan yankin yake da shi a siyasance, idan ka taɓa shi gaskiya wannan shine babban kuskuren da za ta fara yi a wannan gaba.
Idan aka taɓa shi ɗin akwai yiwuwar APC ba ta samu nasara ba kenan?
Kwarai kuwa, idan kuma yi joining ɗin ita wannan opposition jam'iyyar haɗaka fa, kaga sun ƙara ƙarfi da ƙarfi. Duk da dai akwai batutuwa da suke fitowa, akwai waɗanda ake ganin cewa za a iya ɗauko su ko su maye gurbin su. Daga ciki akwai Dogara da ake magana. Idan ka ɗauko Dogara ka sa shi, to ka ƙara da ɓankwalen ne, da wahala arewacin Najeriya su iya karɓar Dogara. Zai iya baka matsala mai ƙarfi a tsarin tafiyar. Kusan al'umma sun manta da tafiyar da aka yi na musulun musulun. A yi haƙuri a tafi a haka shine mafi sauƙi da nasarar da gwamnati za ta iya samu, amma mutukar ta sauka daga kan wannan layi, mafi sauƙi shine ta rasa kujerar.
Kwamar Ishaq Gandun Albasa kenan mai fashin baki. Mu gangaro sauran batutuwa na siyasa, mu shiga jam'iyyar NNPP da za mu fara da karɓar bakuncin Rabiu Eme ya kasai, wanda muka je shi ya shigo wannan fili da kalaman yabo ga gwamnan Kano kan harkar ilimi baki ɗaya.
Wasu kwamishinoni jajirtattu zakakurai waɗanda suke kula da aikinsu, waɗanda kullum ka je ofis za ka same su a cikin aiki da sauraron al'umma, musamman kwamishinan ilimi gwani Dr. Ali Haruna Makoda, jajirtacce ɗan amanar gwamna da tun da ya shiga wannan ofis baya zama, kullum ƙoƙarinsa ya za a yi harkar ilimi ta ci gaba a jihar Kano. Makarantunmu ana nan ana ta gyare-gyare, ana gina sababbin ajujuwa. Wannan kaɗai isa muke gode masa, kuma muke gode mai girma gwamna yadda mai girma gwamna ya tsaya. Yanzu 'ya'yanmu na talaka wannan, musamman motocin nan na gwamnati da ta fito da su, ake iban su a kai su gida, a ebo su a kasu makaranta. Wannan kaɗai ba abin ƙaramin Abun a gode mai girma gwamna ba ne.
Duk da kalubalantar ku da ake kan batun ilimin da kuka ce kun sa masa dokar ta ɓaci, wasu na cewa ba a gani a ƙasa ba.
Duk ɗan jihar Kano ya gani a ƙasa, domin duk programs ɗin da ake yi ba a ɓoye ake yi ba, kuma su kansu 'ya'yan talakawa sun samu canji a jihar Kano, ba sa makara a makaranta, kullum sukan je akan lokaci. Wannan ta sa dole ne muke sake gode mai girma gwamnan jihar Kano yadda yake ta ƙoƙari a bunƙasa harkar ruwa a jihar Kano domin al'umma su samu sauƙi a jihar Kano, ake ta gyare-gyare a ma'aikatan ruwa. Ƙarshe ina sake godewa mai girma Advisor Cooperative Group wanda baya gajiyawa wajen taimakawa harkar wannan gwamnati da al'umma.
Rabiu Eme ya kasai kenan a jam'iyyar NNPP. Ko da dai fitarsa ke da wuya, sai ga matashin na Abdulhamid Awwalu, wanda shi ma ya shigo yana kira ga gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki dangane da batun mamallaka gidaje da filayen Yahaya Gusau.
Ina tafa ne daga cikin ƙungiyar mutanen da suke da filaye a Yahaya Gusau, wanda asali filayen nan gonaki ne na iyaye da kakanni, wanda gwamnati ta karɓa don ta yi wani abu da shi, kuma ta auna ta ba mu katuka domin ya zama shine diya tamu. Tsawon lokaci muna ta bibiya, na tan dan yi mana kwana-kwana ma har Allah ya kawo lokaci da ciyaman na anti-corruption Barista Muhyi Magaji Rimin Gado ya zo ya shiga da sahalewarsa da taimakon Allah Ubangiji ya karɓa mana guraren mu, aka ba mu. Wasu sun fara aiki, wasu kuma suna so su fara. Kwatsam sai muka ji wasu mutane sun bullo daga wani waje sun zo sun kafa mana wasu takarda wadda ba mu san daga inda take ba.
Takardar ta mece ce suka rubuta?
Takarda ce wacce muka ga an rubuta mana withdrawal of occupancy.
Ma'ana an janye wannan
na takaddun. To wannan abun shine abun da ya tayar mana da hankali, muka ce ya kamata mu yi korafi kuma mu nemi alfarma ta mai girma gwamna don ya taimaka ya shiga cikin lamarin.
Su wayancan da suka turo takardar daga ina suke?
Mu ba mu san daga inda suke ba, magana ta Mu abin da yasa ba mu tambaye su ba, mun ga sun zo sun rubuta takarda, mun bi mu ga kwamishina na land akan abun, amma ba mu samu damar zama da shi ba.
Ba ku tambaye su ba?
Wannan dalilin yasa muka ce to tunda hannunmu ba zai kai inda muke tunani ba, ya kamata mu zo. Allah da mun san akwai waɗanda za su sanarwa da mai girma gwamna, kuma mun san mai girma gwamna adalin gwamna ne, zai yi ƙoƙari ya taimaka mana ya tabbatar cewar ya karɓa mana abubuwan mu. Duk gaba ɗayan mu muka haɗu mutane muka yi ta ƙoƙarin mu ga shi kwamishina, har yau dai ba mu gan shi ba.
Me kuke so kwamishina da gwamna su muku?
Muna so su taimake mu, su tallafa mana, su bibiyi abun nan, su tabbatar da cewar wannan abu su fitarwa da masu haƙƙi haƙƙi.
Abdulhamid Awali kenan mai korafi tare da kira ga gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP ɗin, hakan ta sa muka samu bakuncin injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, wanda muka jiyo shi na kalaman yabo ga gwamnan Kano kan inganta hukumar Karota.
Da karotar da aka fito aka gudanar da ita a gwamnatin da ta shuɗe da karotar da take aiki zuwa yanzu akwai bambancin mai matuƙar yawa. Ina kira da mai girma DMD na hukumar Karota, Honorable Awal Aramfosu, duba da yadda kake zagayen rangadi zuwa titunan jihar Kano domin ƙarfafa wa jami'an hukumar Karota gwiwa. To ni ma fa tunda naga ƙoƙarin ka nace wajibi ne na zagaye titunan jihar Kano na fito na taya ka. Idan ka tafi titin Ɗorayi daidai wajen U-turn ɗin da yake wajen sabuwar police station, mutanen 'yan Karotan nan da aka zube a wannan gurin, ina kira a gare ka ka gaggauta zuwa ka je ka karrama su, idan da hali a yi musu wani tagomashi ta yadda za a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Mutanen nan ba iya ba da hannu suka fito suke taimakon mutane akan wannan titin ba, suna tsallakar da ƙananan yara, suna tsallakar da tsofaffin da ba za su iya ba. Kaga wannan mutanen area na ji suka fito suna yaba musu, suna jin daɗin irin abubuwan da suke.
Ka ce akwai bambancin Karota da wadda ta wuce da wadda ake yi a yanzu, menene bambanci?
Tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ana rantsar da ita, abin da ta fito ta ce da hukumar Karota, ku dage ku fito ku tara mana kuɗi. Mai girma gwamna babu wani kwaɗayin kuɗi a cikin zuciyarsa. Ina gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, ku gode wa Allah a portfolio local government, duk local government ɗin da ta yi dace ta samu ɗan majalisar tarayya irin mai girma Alhaji Garba Ibrahim Disu, ta fito ta gode wa Allah. Mai girma ɗan majalisa, idan ka ɗauko harkar gina ajujuwa na makarantu da harkar samar da ruwan sha da harkar samar da hanyoyi, ba a taɓa ɗan majalisar da ya irin waɗannan abubuwan irinsa ba.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai takwaransa Nasiru Salihu daɗin kowa, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya ina matasa, ya shigo ne da irin waɗannan kalaman yabo ga gwamnan Kano bisa kulawa da alhazai suka samu yayin da gwamnan Amir Alhaji a wannan shekara.
Kwankwasiya ina matasa ita ce take masa barka da dawowa daga Saudiya da kuma lambar yabo da aka bahi, suna kuma yi masa barka da zuwa, kuma alhamdulillahi suna yi masa godiya akan abin da yawa alhazai a ƙasa mai tsarki. Duk alhazan Najeriya babu wanda suka samu yabo da kuma kyautatawa da kuma karbuwa da jin daɗi a Saudiya kamar alhazan jihar Kano ba. Sanadiyar wannan adali namu Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma muna godiya ga shi jagora da Allah ya bashi wannan matsayi na jagorantar al'umma, ya tafi da su kuma ya nuna musu hanya mai kyau, kuma cikin ikon Allah Allah ya bada mu fita. Don haka shi ma ciyaman ɗin wannan ƙungiya na state, Honorable Alhaji Rabi Abubakar, ya ce ana yau mai girma gwamna barka da zuwa, da mu ma sauran 'yan ƙungiya portfolio local government muna mai girma gwamna barka da zuwa 4+4 insha Allah.
Ta ina wannan ƙungiyar taku za ta tallafi gwamnatin jihar Kano wajen ganin cewa ta sauke nauyin da yake kanta?
To ai duk wanda ya fito daga Kwankwasiya ya san ƙungiyar Kwankwasiya ina matasa, wani Alhaji Rabi'u Abubakar yake jagorantar ta tun daga 99 har 2019 har kuma 2023. Duk mai wani mukami a jihar Kano, shi kansa mai girma gwamna ya san gudunmawar da wannan ƙungiya ta bayar. To don saboda haka yanzu wannan ƙungiya ta sake yunkurowa taimakon da za ta bayar da gudunmawar da za ta bayar 2027 insha Allahu sai ta ninka abin da ta bayar baya. Wai karka ji mai girma gwamna ko kamar an yi shiru, a'a, ƙungiyar nan tana nan kuma tana ci gaba da aikinta domin tana yaɗuwa daga local government zuwa mazaɓu, daga mazaɓu zuwa akwatu.
Nasiru Salihu daɗin kowa kenan, sakataren ƙungiyar nan ta Kwankwasiya ina matasa. Daga wannan kuma mu garzaya jam'iyyar nan ta APC, musamman ma a yankin Santoriya ta Arewa, yankin da dattijan nan kamar kullum Sani Garka ɗan Batta ya shigo yana yaba shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa wato NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan.
Mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu. Pakistan na mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Kashim Shettima na mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda da kai da hi za ku yi mana tazarce. Kujerar Bola Tinubu da kujerar Kashim Shettima kwalelen kare da hantar kura.
Amma ba baka jin jam'iyyar da kanta ta ce a jira tukuna a gani sai bayan babban taronta na ƙasa za a fitar da wanda za a ci gaba da tafiya da shi?
Ko me za a yi in dai Bola Tinubu zai zarce, to zai zarce da mataimakinsa Kashim Shettima, mai dattawa Kashim Shettima, mai matasa Kashim Shettima, mai yan dangwale Kasin damuna baki mugunta Kashim Shettima, audugar rimi fasu kowa ya samu Kashim Shettima.
Amma abin da shugaban jam'iyyar ya baka ganin kamar wata 'yar manuniya ce na cewa akwai yiwuwar ma a sauya shi Kashim Shettima?
A'a, shi ma ai ya ga kuskurensa, ya san Kashim Shettima gero ne mai masoya da yawa. Yana faɗin wannan maganar ya ambaci mai girma shugaban ƙasa, bai ambaci mai girma Kashim Shettima ba. Ya gamu da fihin 'yan dangwale. Saboda haka mai girma Kashim Shettima, muna godiya da abin da kai mana, da ka ɗauki ɗanmu mai girma Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ka bahi a Nurar Hajji, wato kayi naɗi inda ya dace. Yanzu haka yana Saudiya, yana can yana kai yana kawowa a wajen alhazan Najeriya. Ya ce ba zai dawo gida ba sai kowane alhaji ya dawo gida.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoria ta Arewa. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, muka karɓi bakuncin Junaidi Isa Beta, wanda ya shigo yana yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ayyuka da yake yi tare da martani ga 'yan Kwankwasiya.
Asibitoci da kammala mana guda biyu, da na garin Dal da kuma na garin Rumo a karamar hukumar Sumaila. Babu shakka wannan abin alfahari ne akan duk wani dan karamar hukumar Sumaila da ma jihar Kano ta Kudu baki ɗaya. Da wannan nake kira ga baban Naira Beta da shi da Dawo Liman Gani, wannan vice chairman namu kenan, akan maganganu da kuke akan mai girma sanata, wai yana tara mutane ne yana musu maganganu marasa amfani. To ku sani duk yayin da mai girma sanata ya tara mutane yana gaya musu ayyuka ne wa'anda aka yi al'umma suka amfana. Wanda sabanin ku kuma ina so ku fito ku nuna mana a karamar hukumar Sumaila gurin da kuka yi aiki na miliyan 50 da karamar hukumar Sumaila da kuma gwamnatin Kwankwasiya, ku ce ga inda ta yi aiki na miliyan 50 wanda za ku iya yin tutiya da shi. Mu ko alhamdulillah ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kai magana akan mai girma sanata.
Duk yayin da i tara mutane zai gaya musu ƙalar Allahu da ƙalar Rasuli ne, sabanin jagoran kuwa. Baya da haka, kana magana mai girma sanata baya biyayya ga iyayen gidansa da wanda suka sha wahalarsa. To ka sani, duk wanne ya sha wahala mai girma sanata, mai girma sanata ya sha wahalarsa kuma ya bashi damarsa. Duk wani ubangidan da mai girma sanata yana bashi girmansa na ubangidansa. Wanne ku kuma wace irin soyayya kuke so ma tukun ya ringa wa iyayen gidan nasa? Soyayya irin ta Allah da manzansa da ya ce a yi, ko soyayya irin taku ta makanta wacce ku kun ce ku ba ku ganin komai da daidai da ba daidai ba? Ku in dai jagora ya ce abu kaza daidai ne. Wannan soyayya ba irin soyayya da aka ce a ringa wa mutane bace. Kano ta Kudu, na gaya muku cewa Kano ta Kudu gida ce gidan mai girma sanata. Wannan ko Kwankwaso ne za ku gayyato ya dawo Kano ta Kudu, mai girma sanata ya fi ƙarfin sa.
Junaidu Isa Beta kenan na jam'iyyar APC. To sai dai fitarsa ke da wuya, bayan ya gama waɗancan kalamai sai muka jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai, Honorable Gamboliya Ja'in, ya shigo da wasu kalamai na martani ga Sanata Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yadda yake yi wa tsarin Kwankwasiya butulci.
Jiya da na ga Kawu Sumaila ya kama jar hula, Barau Jibrin yana kamawa yana saukewa. To da ikon Allah, yanda Kawu Sumaila ka sauke wannan jar hula, da ikon Allah da kai da Barau Jibrin Maliya da kai Abdulrahman Kawu Sumaila, da ikon Allah haka za mu sa yara su sauke ku da kan kujerun ku, domin ta tabbata cewar Kawu Sumaila wannan tsarin da muka ɗauke ka a da, Kawu Sumaila, jar hulan nan dai ko ba komai kai mata kara da kace da taka, ba ka rinka ɗaukan shugabanni kana kai sa ana cire musu jar hula ba. To da baya Kawu Sumaila ka manta irin hular da aka cire wa 'yan Kwankwasiya lokacin Ganduje, amma ba ai komai ba sai da muka kada Ganduje. To kai ma da ikon Allah ga Isma'ila Jibrin Falgore nan mun tsayar da shi da ikon Allah da sunan Allah, mun tsayar da shi takarar sanatan Kano ta Kudu. Wannan Isma'ila Falgoran shine tsatsan mu dan Kwankwasiya, ba irin sa Audu Sani Rogo ba da Kawu Sumaila.
Wancan batun da kake yi, shi Kawu Sumailan karka manta fa ya jima shi da dangwarar da tasu jar hular. Ba a ce watakila dama laifi ne dan yawa wani wankan tsarkin siyasa.
To ai butulci ne duk duniya, ko iyalin Kawu Sumaila da 'ya'yansa da jikokinsa sun san cewar jar hula ta yi masa rana, domin a baya ba irin wulakanci da su Gandu da su Barau din ba su daura gindi an yi maka ba. Mu ko muka ɗauko ka muka za talakawan Kano ta Kudu suka zaɓe ka salin alam ba ko naira da ya Kawu Sumaila. Yau wai kai kake cewa a cire jar hula, wai kana dariya. To da ikon Allah wannan dariya sai ta zame maka kuka Kawu Sumaila. Mutanen Kano ta Kudu, su Malam Rano, su Hafizu Bunkure, su Ali Wudil, ku fito ku yi wa Isma'ila Jibrin Falgore talla, domin mu mun ɗaura aniya da ikon Allah Isma'ila Jibrin Falgore sifikan jihar Kano shi zai karɓo cin. Kai kuma Audu Sani Rogo, da ikon Allah Didi Protocol mai Kano, wannan dan naka da karaina, da ikon Allah sai shi ma ya kada kai zaɓe.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan, Honorable Gamboliya Ja'in. To mu je ga babin 'yan kira da a wannan gaba za mu karɓi bakuncin Honorable Abdullahi Bala Bunkure, tsohon ɗan takarar kansala a wannan ƙaramar hukuma, wanda ya shigo yana kira ga masu ruwa da tsaki a jam'iyyar NNPP da su kawo wa ƙaramar hukumar Bunkure ɗauki.
Girma gwamna Abba Kabir Yusuf, gwamna mai adalci, mai girma ciyaman na kokas na ƙaramar hukumar Bunkure Alhaji Ibrahim Audu Mato, mai girma ɗan majalisar jiha Hafizu Gambo Sharif Gujiya, ya kamata ku tashi tsaye. Bunkure muna cikin wani irin hali. Abinda Balarabe Ozil yake faɗa fa akan ciyaman wannan gaskiya ne, mun yi bincike. Abin nan in ba shi ba ɗan siyasa ba ne, ya kamata ku haɗa da 'yan siyasa saboda su koya mishi aiki. Ba ga 'yan siyasa ba, ba ga 'yan dangwala ba, ba ga 'yan akwati ba, ba ga shugabancin jam'iyya ba, ba abin da aka komai daga sai wasu tsari wanda su ba 'yan siyasa ba. Mun zama kenan mu wata miya sai dai a makota, sai dai mu ji ana abin alkhairi a wasu mazaɓu, a wasu local government na makotan mu. Ka jibi Rano, ka jibi Dawakin Tofa, ka jibi Rogo, abubuwan alkhairi da ake wa mutane na alkhairi. Amma mu Bunkure mun zama sori, ba mu ga ko ba mu ga tsuntsu, ba mu ga tarko. Dan Allah dan Annabi, mai girma dan majalisar ƙaramar hukumar Bunkure da mai girma ciyaman na kokas da mai girma gwamna, ku taimaka. Magana da Ozil ke faɗa fa magana nan gaskiya ce, muna cikin wani hali. Da Allah dan Annabi a ciwo mu daga cikin wancan kangi da muke ciki. In ku ba haka ba to lokaci na nan fa da za mu gane kurin mu, lokaci na abun kure. Muna da ƙalubale, kuma kalubalen nan ba wanda zai iya fitar da mu fa in ba ku ba. Saboda haka ya zama wajibi ne mu 'yan ƙaramar hukumar Bunkure, tunda muna da kishi, mu taimaka wa Balaraba Ozil. Saboda me? Saboda mun ga shi ma yana da ƙoƙarin a taimaka wa 'yan ƙaramar hukumar Bunkure wajen kwato musu 'yanci. To dole ne mu zage dantse dan a kwato musu 'yancin su. Da Allah a taimaka. Abinda Balaraba Ozil yake faɗa kuma a tafiyan nan fa wannan magana ne janu hakan ce, ba ƙarya bace. Ko zuwa aka bincike a ƙaramar hukumar Bunkure sai an samu wannan magana daidai.
Tsohon ɗan takarar kansila kenan a ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Abdullahi Bala Bunkure. Mulaka jam'iyyar APC da nan ma muka jo Comrade Asilu Ibrahim, wanda ya shigo da kalaman martani ga gwamnatin Kano kan batun dakatar da sanya sola a kasuwar Farm Center.
Gaskiya al'ummar jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Kano ba mu ji daɗin abin da muka waye gari muka tarar a kasuwar Farm Center ba, wanda mai girma distinguished Sanata Barau I Jibrin na al'ummar jihar Kano, na 'yan kasuwar jihar Kano, aka samu wannan ibtila'i a kasuwa, ya zo da abubuwa da na alkhairai wanda za a bunƙasa kasuwar daidai da zamani. Sai gashi abin takaici, abin al'ajabi, mun wayi gari da gwamnatin jihar Kano tana dakatar da wannan abin, amma ba mu yi Mamaki ba, tunda gwamnati ce wanda a farkon ta ma ta rushe 'yan kasuwar jihar Kano, kuma mai girma Sanata Barau Jibrin ba shine karan farko da suke mai irin wannan abun ba. Muna roƙon al'ummar jihar Kano su kwakwantar da hankalinsu, da 'yan kasuwar jihar Kano da 'yan kasuwar Farm Center, su sa wa zuciyarsu salama. Bi izinin lahi ta'ala, wannan aiki da mai girma distinguished Sanata Barau I Jibrin ya ɗauko, insha Allah sai an yi shi, ko da kuwa mutane da makiya ba sa so. Bi izinin lahi ta'ala sai an yi wannan aiki. Saboda haka wannan ba abu ne na farko wanda gwamnatin jihar Kano take irin waɗannan abubuwa, wanda idan mai girma Sanata Barau I Jibrin ya kawo aikin ci gaba wasu soke. Mai girma Sanata Barau I Jibrin wayannan abubuwan da yake ba fa yana yi ne dan kashin kansa ba, yana yi ne saboda al'ummar jihar Kano ne a gaban shi, ci gaban jihar Kano ne a gaban shi, san jihar Kano ne a gaban shi, da ci gaba da inganta kasuwancin jihar Kano.
Kwamar Asilu Ibrahim kenan daga jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda matashin nan na jam'iyyar NNPP Sani Baleriya Sani Mai Nage shigowa ya shi ma da kalaman martani ga masu kalubalantar gwamnatin Kano kan batun dakatar da Sanata Barau daga aikin saka sola a Farm Center.
To gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, an gaya ma cewa za a yi mana gorin sa fitila ne, ko kuma a'a 'yan Farm Center da ake zargin cewa Sanata Barau Jibrin ya kawo musu sola zai ɗaura, matsalar su ta sola ce? Ina so in gaya ma Adamu Abdullahi Karkasara, motocin ma da ake zargin Sanata Barau Jibrin zai bayar a bawa 'yan Farm Center, wa'annan motoci ba zargi yana yawo a gari cewa fa motoci ne da yake so ku ƙara wa gidajenku tsaro. Ya mutumin da gobara ta same shi ka dinga magana za ka samu fitila? In fitila kake so, ka taho Audu Bako, ka zo mu baka fitilu, ka je ka ɗaura. An ƙi ba za a bari a yi aikin fitilar ba.
Baka ganin Karkasara yana nufin da a ce za ku bari ku yi naku, sanatan ya nasa, kaga 'yan kasuwa suna da riba biyu kenan?
To ya mutane suna cikin masifa ta gobara, ta ibtila'in wuta, kana maganar ka ba su fitila? In gaskiya ne Adamu Abdullahi Karkasara, to ka je ka tambayi Sanata Barau Jibrin cewar wai aikin da ya kamata ya yi yake yi, ko kuma itafi da yi ya gani zuwa Gwarzo. Ka je ka tambayi Sanata Barau Jibrin, wai lokacin da Tinubu i kawo ƙuduri na sa mutanen Najeriya a cikin masifa wajen ciwo bashi a kakaba al'umma masifa a ƙasa, wai shin da Allah Karkasara kishi ne yasa Sanata Barau Jibrin ya buga guduma?
Sani Baleriya Sani Mai Nage kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin Honorable Musbahu Atanda daga jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana kalubalantar tsarin gwamnatin Kano kan batun saka sola shi ma a kasuwar Farm Center.
Shi yasa muke so mu gaya muku mutanen jihar Kano, lokaci ya ƙure da bawan Allah zai je daga gwamnatin tarayya zo da wani kabakin aiki a jihar Kano a hana. Mutukar Sanata Barau Jibrin Mali yana numfasawa, da girman Allah da izinin Allah dukkanin wani aiki da ya buƙaci jihar Kano sai ya yi shi. Lokaci ya wuce za ku zo ku ringa mutane barazana, sai mutane sun je sun nemo ayyukansu da kuɗinsu da dukiyarsu, sun ce za su taimaki jihar Kano, za su zo su yi wani aiki, sai ku ce kun hana. Haka sanatan nan na Kano ta Kudu kuka zo kai masa, haka sanatan nan da ya takara ya zaura kuka zo kuka yi masa. Ai dama mun gaya wa mutane kaddara ce da ta riga ta kaku, ita ku kaddara ta riga fata, babu yadda za mu yi, amma lokaci ya wuce. Muna gaya muku Alhaji Jago da ku sani dan ku sani, in ma ku sani ba ku sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mutumin da za mu zo yi wa jihar Kano aiki ya ce ya hana. To shikenan, da ku me kuka yi wa jihar Kano? Ko saboda kun kasa yin wani abu tunda gwamnan Kano ya tafi Saudiya har yau ya je ya dawo, kullum ba ku da wani aiki sai kuke cewa ya je Arfa ya da ya je Maka ya je aikin hajji. Wannan ba isa ba ne. Me kuka yi mutanen Kano? Me za ku yi musa? Ina kwana ka tashi kuma an faɗi an ƙara faɗi, har yanzu ba wani abu guda ɗaya san da kuka yi shi a jihar Kano wanda mutanen Kano za su amfane shi, banda rushe-rushe da mutane da kuka karya tattalin arzikin su da kuka sa mutane a wahala. Yau shine saboda Sanata Barau Jibrin Male ya zo yana taimakon mutane, ana daga darajar Kano saboda an ce Kano ita ce cibiya ta hada hadar kasuwanci a Afirka, shine kuke bakin ciki da wannan kuke hana. To billahi lazi la ilaha illa hu, duk wanda ya ce kula za mu ce masa ba mutumin da ya sai hana mu aiki a jihar Kano. Muna zuwa gwamnatin tarayya ana samu ayyukan nan manya-manya dan a zo a taimaki mutane, a taimaki matasa. Kullum Sanata Barau Jibrin Male addu'a suke haɗuwa.
Honorable Musbahu Atanda kenan na jam'iyyar APC. APC da har ila yau suka ce ba za su daina motsi ba. Domin kuwa mun jiyo matashin ɗan siyasa nan na ƙaramar hukumar birni da kewaye, Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddado, wanda ya shigo yana cewa yana da wata shawara ga gwamnatin Kano kan abin da ke faruwa a tsakanin gwamnatin da kuma sanatocin jam'iyyar APC.
Musamman irin yanzu wannan abin da yake faruwa na kawo al'ummar jihar Kano aiki da ci gaba da distinguished Sanata Barau ya zo yayi, wanda gwamnatin ka ta ce ta dakatar da wannan aikin. Wannan yin wannan abin, duk Ɗan jihar Kano mai kishin jihar Kano, mai ƙaunar al'ummar jihar Kano, babu wanda gwamnatin ka samu daraja ko mutunci a cikin zuciyarsa da hana wannan aiki, domin abin da Barau ya kawo ba a gidansa ya zuba ba, kuma ba caye daga aljuna ba, zai amfani da ofis ɗinsa domin ya kawo wa 'yan uwanmu da suka samu ibtila'in wannan gobara a kasuwa ta Farm Center ɗauki ta hanyar kawo musu abin da zai amfanar da su, domin sanya hasken fitila a cikin wannan kasuwar inganta kasuwar ne da ba ta tsaro wanda za a iya yin kasuwanci har da daddare. Amma abin takaici, abin kaico, sai gashi wai an hana Disingu Sanata Barau ko an dakatar da Barau. Haka shi ma Kawu Sumaila yake samun kansa a cikin wannan ibtila'in. Sai ka ji wani ciyaman wai an kawo abin da zai amfanar da al'umma, amma kawai saboda shi kansa huhun ma a wune ciyaman din bai san rayuwa ba, amma sai ce ya dakatar da abin da zai taimaki rayuwar al'umma.
Amma baka jin wala'alla wani tsari ake zuwa da shi ko watakila wani tsare-tsare ake yi ta ƙarƙashin ƙasa?
Akwai wani tsari da ya wuce yanzu talaka ya ga abin da zai amfanar da shi? Ai babu wani tsari, domin talaka ya kai yanzu inda ya kai, babu wani abu da yake buƙata na wani jawabi da zai wuce ka zo kai masa abin da zai amfanar da shi. Haka fa a baya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zora ya zo zai aikin da ya tashi daga gidan man Challawa zuwa asibitin Bela, amma aka zo aka dakatar da mu daga wannan aiki. Har yau gwamnati bata je ta yi wannan titin da ya tashi daga gidan man Challawa zuwa asibitin Bela ba ta karasa. Haka aka zo shi Disungu Sanata Barau ɗin nan ya zo ya yi katuwar gada mai kyau a Gwarzo, gwamnatin nan ta zo ta rushe gadar nan, kuma bata yi aikin da ya inganta wannan gadar.
Honorable Dahir Ahmad Mai Wuddadi kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga matashin nan mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai da bai cika ganin zarau ba sai ya tsinka, Alhajiji na Goda. Sai dai a wannan karin ya shigo ne da kalaman yabo ga masu tallafa wa tsarin Kwankwasiya.
Musamman a cikin karamar hukumar birni da kewaye, ina gode wa Sani Uba Kwaro saboda tsayawarsa, jajircewarsa, kishinsa, tabbatar da tsarin Kwankwasiya da gina Kwankwasiya da gina matasa da gina ɗalibai da gina 'yan kishin ƙasa. Da wannan Sani Uba Kwarin wanda ba shi da mukami amma ya tsaya kare martaba da mutuncin ɗariƙar Kwankwasiya, shine abin da yake yi. Wannan tsari da ya ɗauka tsari ne na alheri, tsari ne da zai kai mu ga nasara. Ya gayyace mu, ya gayyaci mai girma Sunusi Siraja Madobi, ya gayyaci mai girma gwamnan jihar Kano, ya gayyaci duk wani mai ruwa da tsaki a jam'iyyar NNPP ta ɗariƙar Kwankwasiya, wanda mutane da yawa marasa amfani haka suke tafiya suna yawon su ɗauko fitinar su, Allah ya sake danna hancin su. Amma yanzu ga su Sani Uba Kwaru suna ta faman ƙoƙari, suna ta yin yadda za su dan jihar Kano ta zauna lafiya. Allah ya raba mu da munafukai.
Amma wasu na cewar tunda an ga ana tattaro kan 'ya'yan jam'iyya, musamman 'yan siyasa, buƙata ce ake so a zuba zuwa duniya.
A to an zuba buƙatar. Yanzu akwai waɗanda suke zuba buƙata sama da 'yan wa'annan Gandujiya. Ganduje fa kana gani, billahi azimu, ai na so ma akwai wani kwamishina amini na ne a Gombe, lahi azimu, da aka yi wannan wasan kalankuwa da aka ɗauko ta kujera aka saito kan tsohon nan ya sunkuya wa cewa shi dattijan Okari ne, ba gara su nuna ma Okarin a can ba su hargitsa ban lissafi. Kana gani fa, ban taba ganin tsoho mai hikima, mai dabara, mai gudu. Ka san an ce sai a lahira ake gudun fanfalake, to gashi an yi gudun fanfalake a Gombe.
SA Alhajiji na Goda kenan na Kwankwasiya. A nan kuma tsohon mashawarci na musamman ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Honorable Hamza Buhari Bakwana ne wani taro na manema labarai wanda ya bayyana irin matsalolin da ake samu a jam'iyyarsu ta APC da kuma yadda aka yaudare su a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma ya ce ya fice daga wannan tsari, ya rungumi tsarin Kwankwasiya domin ya ce Abba Gida Gida ya rufa musu asiri.
Yau a cikin siyasar mu ta APC ba alƙibla, abinda aka sa a gaba yaudara, abinda aka sa a gaba cin amana. Mun bar APC mun dawo Kwankwasiya. Kuma a yau ba a gobe ba, mun ce Ganduje biya yan fensho ya ki biya, yau Abba ya biya.
Allahu akbar.
Mun ce Ganduje biya kansiloli ya ki biya, yau Abba Kabir Yusuf ya biya.
Wannan haka.
Mun ce Ganduje biya contractors ya ki biya, yau Abba Kabir Yusuf ya biya. Duk titunan jihar Kano babu inda ba a aiki. Takara da muke ta jam'iyyar APC mun yi resigning, mun daina, ba ma yi, za kuma mu halasci, za kuma mu tafi akan halasci.
Honorable Hamza Buhari Bakwana kenan, tsohon mashawarci na musamman ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.